Shahararren ɗan wasan ƙwallon ƙafan nan na Najeriya, wato Ahmad Musa, ya ba da zunzurutun tallafin kuɗi har naira miliyan 2 domin gina masallaci. Mu domin jin cikakken wannan rahoto, amma muna roƙo idan wannan shine zuwan ka tashar nan na farko da ka danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an jima da yi mana subscribe, suna roƙo da a danna alamar like.
نبينا خير الأنام.
Ahmad Musa, wanda shahararren ɗan ƙwallon ƙafan ne da ya fice a Najeriya da ma sassan ƙasashen duniya, inda ya buga ƙwallon ƙafa da dama a ƙasashen kulob ɗin nahiyar Europe. Nan daga nan bisani ya koma Asiya. Daga ƙarshe kwatsam aka ji ɗuriyarsa ya dawo ƙungiyarsa ta asali, wato Kano Pillars.
Oh, ah.
A yau ya ba da tallafin zunzurutun kuɗi har naira miliyan 2 domin a gina wani masallaci a makarantar sakandaren Barikin Bakaba da ke jihar Kano. Idan za ku tuna, Ahmad Musa yana ɗaya daga cikin 'yan bal musulmai da ke tallafawa addini ta kowace fuska da kuma aiwatar da duk wani abu da ya shafi addini. Nan mu ma muna a nan sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ciyar da dukiya gaba. Allahumma amin.
Roko na sa na rayu daiman a shauku har ma da jazo na so da bege gurin Badar tama.